Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 18. Kwananta 2 kwance cikin ɗakin babu abin da take iya hasalawa. Daga kwanciya sai bacci ga wani shegen zazzaɓi da ya ƙi sauka daga jikinta. Duk lokacin da ta yunƙura ta yi wa kanta ɗuran shayi to fa ƙarshensa ya dawo baki ɗaya. Abinci kuwa ko kaɗan ba ta da sha'awar cin komai. Hakan ya sanya ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah ido. Banda ruwa babu abin da take kurɓa. Roƙon Allah take ya sassauta mata ko ya jefo mata wanda za ya taimake ta. Hatta da wayarta ba ta san inda ta cilla ta ba. A haka ta shafe kwana 4 cir, ba ta ga kowa ba, tana gurzar ciwonta ita ɗaya. Duk da cewa ta ci ranar girkinta har ta fita amma ba ta ga idon Muktar ba. To idan da sabo dama ta riga da ta saba da hakan. Da ta ga irin hakan ta san an karɓi kwananta ne an ƙara wa Zainab. Cikon kwana na 5 ɗin cikin ikon Allah ta ji sauƙi-sauƙin jikinta. Tana jin ƙwari-ƙwari a jikinta. Har ta iya shiga da yammaci gab da magariba banɗaki ta yi wanka. Tana fitowa ta soma laluben wayarta. Can cikin jakar da ta dawo daga gidan Anty Dije ta ganta. A nan ta ci karo da 3,000 da Abdulrahman ya ba ta. Sai ta ji daɗin kuɗin, don ba ta da ko sisi a hannunta. To ina ma ta ga mai batan tunda ita ba sana'a take ba. Caji ta sanya a soket ɗin da ke daura da madubinta. Ta dawo bakin gadonta ta zauna ta soma shafa mai. Daga inda take zaunen tana iya hango kanta sosai cikin madubi. Ta rame sosai ta yi wani fayau da ita. Sai uban fari da ta ƙara kamar wadda ta haɗiye ƙwayar ƙara hasken fata. Tura ƙofar ɗakin nata da aka yi shi ya maido ta cikin hayyacinta. Ta dubi bakin ƙofar. Muktar ke shigowa sanye da yadi tishu na maza orange wanda ya ciza. Ya yi kyau sosai amma sai ta ga kamar ya rame, duk da bata sani ba ko idanuwanta ne. Don idan ba makuwa ta yi ba rabonta da shi yau kwanaki 6 cif. Kanta ta ɗauke don bata ga dalilin ci gaba da kallonsa ba. Ta soma lalubar mayafinta ta lulluɓe jikinta, saboda guntun tawul ne kawai ɗaure a ƙirjinta. Shi kam kallonta yake ci gaba da yi yana son lalubar sonta cikin zuciyarsa, amma ya rasa, duk da ɗimbin ƙaunar da yake jin tana zanga-zanga cikin zuciyarsa, wadda ya aza ta a bigiren tausayi. Uban haushinta da yake ji yau babu shi kamar yadda bai ji soyayyarta cikin zuciyar tasa ba. Ba ta sake bi ta kansa ba har ta gama shafa manta. Ta buɗe durowa ɗinta ta fiddo kayan da za ta sanya a lokacin ta kuma dubansa. Ka fita don Allah zan sanya kaya, ta faɗa idanuwanta tsakar nashi. Mai ya same ki haka Sumayya na ga kin rame? Ko duk shegen kishin da kika sanya wa ranki ne kamar yadda Zainab ta faɗa? Ya faɗi ba tare da ya yi duba ga ƙorafinta na farko ba. Kan bala'i ta faɗa cikin zuciyarta. Wani baƙin ciki na tokare mata ƙirji. Wannan rainin hankalin da me ya yi kama? Ita yake tambaya ma me ke damunta. Ba wannan ne a gabana ba, ka fitan a ɗaki. Ta faɗa ranta na suya. Sai ya fara takowa inda take. Wani shauƙinta na fusgarsa. Son kasancewa kawai yake da ita. Ya yi kewarta kwanaki 7 ɗin nan da bai ziyarce ta ba. Bari na ƙaraso ki gaya min nawa muka haɗa muka gina gidan da har ɗakin ya zama naki. Ƙarasowarsa ke da wuya ƙamshin turarensa ya daki hancinta. Wani tashin hankali ya ziyarce ta. Take ta saki kayan hannunta ta buƙaci banɗaki. Nan ta fara kelaye aman da ya yi sanadiyyar ficewar ruwan ti ɗin da ta samu yau ya zauna mata. Lafiya Sumayya, me ke damunki? Mai ya same ki? Haka ya dinga faɗi yana riƙe da ita. Dukkan alamun tashin hankali sun bayyana a fuskarsa, wanda hakan ya yi matuƙar ɗaurewa Sumayya kai. Muktar ɗin tamkar wani bugun jinnu, haka ya koma. Idan ya so ya dinga gasa mata aya a hannu shi da matarsa. Amma wani lokaci sai ya dinga yunƙurin juyewa ya koma mata Yaya Muktar ɗinta sak, wanda ta sani a can baya. Ganin ƙamshin turaren ke sake ɗugunzuma tunaninta ya sanya ta buƙace shi da ya matsa ya bar ta, ba ta so. Haka ya koma baya ya zuba mata ido har ta kammala ta gyara wajen. Ta dawo bakin gadon ta zauna tana mai da numfashi. Ki shirya na kai ki asibiti. Ni ban san ba ki da lafiya ba. Duk da yadda take fidda numfashi ɗai-ɗai, amma hakan bai hana ta maida masa magana ba. Ba ni buƙata, mai magani za ya yi min. Shin wai damuwa kai ma da wata Sumayya? Na tabbata ba ka ƙi na mutu ba.
Tunda har za ka iya hanawa a bani abincin gidanka ina a matsayin matarka. Ta ƙarashe maganar tana sakin kuka don sosai batun ke ci mata ƙoƙon zuciya. Ba wai don ta damu da abincin ba, a'a. Ta ɗauka ta fi ƙarfin komai a gidan Muktar ɗin. Ta ɗauka ita ɗin mai iya ɗauka ce ta bayar ma kyauta. Sai ga shi ita ake hanawa abinci. Wallahi ni ban san lokacin da aka yi hakan ba. Waye ya gaya miki ni na hana? Maganarsa ta ratsa kunnenta. Sai ta ɗaga ido tana dubansa tana daga kwancen. Gani take kawai raina mata wayo zai yi. Aljanu gare shi ko farfaɗiya ce ta kama shi lokacin da ya ba wa Zainab ɗin umarni. Baƙin ciki ne ya hana ta magana. Ganin ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba sai kukanta da ta ci gaba da yi, ya sa ya ce, "Duka mu bar wannan maganar mu je asibitin a duba ki tukun, zan je na yi sallah na dawo." Ya faɗa yana ficewa. Da fari ta so ta ƙi yarda, amma jin tsayuwa na niyyar gagarar ta sanda za ta ba da faralin sallar magariba ya sa ta taushin zuciyarta ta amince. Ita kanta za ta so ta ji me ke damunta, ba wai ta yi ta zama da ciwo ba. Tun da take ba ta taɓa jin irin hakan ba. Ba jimawa da idar da sallar sai ga shi ya dawo. Zuwa lokacin da ƙyar ta samu ta gama tata sallar, aman ya sake tsinke mata. Jikinta ya yi laushi tiɓis sai numfashi da take maidawa. Ya so taimaka mata wajen fita amma ta ce ba ta buƙata. Haka ta dinga bin bango har suka isa cikin motar. Wani private hospital da ke cikin unguwar tasu ya kai ta. Bayan ta ga likita ya ba ta takardar gwaji ta je lab. Minti 10 ta karɓi sakamakon ta koma ɗakin ganin likitan ta kai masa. Alhamdulillahi sai ka gode wa Allah. Madam na ɗauke da juna biyu. Baki ɗayansu wuta ce ta ɗauke musu. Kada ma Sumayya ta ji labari. Sai ta fara girgiza kai hawaye na sauko mata. Magana take son yi amma bakinta ya gaza furta komai. Likita don Allah ka daina mana irin wannan wasan. Sai ka ɗauki haƙƙinmu. Ta fizgi kalmar da ƙyar. Sai ya ɗago kai ya dube ta. Ba ma yi wa feshen wasa cikin abin da ya shafi larurar da ta kawo su. Ki ba ki yarda ba ne Hajiya? Ai muna da na'urar ɗaukar hoto, bismillah ga gado can hau in nuna miki. Kasa tashi ta yi baki ɗaya. Ga rashin ƙwarin jiki ga lugudan da maganar ta yi mata. Muktar da ke son tabbatar da gaskiyar lamarin shi ya taimaka mata har suka isa bakin gadon. Cikin ƙwarewa ya shiga nuna musu ɗan ƙaramin tayin da ke cikinta, wanda duka bai fi wata 2.5 ba. Ba su iya ganewa ba, amma sun lura da wani ɗan ɗigo wanda shi ke alamta yaron su kenan. Wata doguwar ajiyar zuciya ya saki tare da lumshe ido, yana jin sa cikin wata sabuwar duniyar. Yayin da Sumayyan ta fashe da kuka, jikinta baki ɗaya rawa yake. Ashe tana daga cikin mata masu haihuwa? Ashe akwai rabon za ta ga yaron kanta? Ashe ita ma ɗin watan wata rana za ta zama uwa? Za ta yi raino ta kuma ba da tarbiyya? Lallai Ubangiji babu wanda ya kai shi iyawa cikin mulki da kyauta. Babu ko shakka Ubangiji ba ya bacci ba ya mantuwa da duk wanda ya ambace shi ya kuma nemi agajinsa. Barin su likitan ya yi suka gama murnarsu don ya fahimci dukkansu ba a cikin hayyacinsu suke ba. Sannan ya sanarwa da Muktar ɗin jikin Sumayya ba ƙwari. Za su riƙe ta su sanya mata ruwa har zuwa safiya ko za ta ji karsashi. Sannan ya rubuta magungunan da za ta yi amfani da su, waɗanda za su taimaka mata ita da abin da ke cikinta. Sannan ya jaddada masa amfanin cin abinci mai kyau da gina jiki da ƙara kuzari a gare ta. Karɓa ya sai da ya tabbatar an gama komai an sanya mata drip ɗin sannan ya fita siyo magungunan. Ya jima zaune cikin mota ya kasa tayar da ita. Ina zai kai wannan kayan farin cikin? Da wa ya kamata ya raba wannan farin cikin? Kada ya masa yawa ya masa illa. Da sauri ya zaro wayarsa a aljihu ya soma daddanna wasu lambobi. Kyakkyawan murmushi kwance a kan fuskarsa. Jinsa yake cikin wata duniya mai ɗauke da ɗimbin farin cikin da ya jima bai ji shi ba. Jinsa yau yake wani na daban. Ji take idan ga zauna gu ɗaya tamkar wani mummunan abu zai faru ne tare da ita. Tana jin ƙwaƙwalwarta ko zuciyarta ɗaya daga ciki zai iya tarwatsewa. Tun da take ba ta taɓa cin karo da mummunan labarin da ya firgita duniyarta ba irin wannan labarin. Idanuwanta ba su taɓa mummunan gani ba irin na waɗannan kwanakin. Sumayya kishiyarta da ciki. Ita kuwa tana me? Wanne shirme take? Wanne baccin asarar ta yi har Muktar ya yi wa Sumayya ciki?
Duk da uban taka-tsantsan ɗin da take, duk da raba tsakaninsu da ta yi ya daina sha'awarta, tabbas idan har ta bari Sumayyar ta riga ta haihuwa cikin gidan ta tafka babbar asara. Haka zalika ba ta ci sunanta ba. Gidan da take da buri a cikinsa, gidan da take so shi da mallakar gidan duka su zama ƙarƙashin ikonta, shi ne wata za ta riƙa ta fara ajiye iri. Tun yanzu ta fara ganin manya-manyan sauye-sauye, ina ga ta haihu. Tun yanzu Muktar ya ruguza dukkan wani plan da ta yi cikin gidan. Wani kulawa yake ba wa Sumayyan, wanda hakan ke nuni da ƙiris ya rage su koma su ɗinke kamar da, ko ma su fi da ɗinkewa. Abin da idan har ya faru ba za ta taɓa gafarta wa kanta ba. Lallai ko za ta yi yawo tsirara sai ta tabbatar ta kawar da duk wata barazana da ke shirin tunkaro ta. Kamar mahaukaciya haka ta suri wayarta ta soma laluben lambar wayar aminiyarta ƙawarta, wadda ba ta aiwatar da komai sai da shawararta. Zama ta yi daɓas gefen gadonta, jin wayar ta shiga. Cikin ƙananan sakanni mamallakiyar lambar ta ɗaga. Ko ta kan gaisuwar da take jefo mata ba ta bi ba ta soma zayyano mata abin da ke gudana cikin gidan. Tsawon minti 30 ta ɗauka kan layin wayar suna ƙulla saƙa a mungun zare. Sosai ta ji daɗi da shawarar da ta ba ta, shi ya sa ba ta da kamar ta. Shawara ce mai sauƙi wadda babu zuwa gun boka ko malami, haka nan babu ɓarnar kuɗi, amma fa buƙata za ta biya. Don dama babbar matsalar ta yanzu duka jarinta ya karye wanwars, saboda riba da uwar kuɗin duka sun tafi gun 'yan tsibbu. Ba ta kwana 40 ba ta je an mata sabis ba. Tun tana tsoron hadisin da ta taɓa tsintar wasu yaran 'yan makarantar Islamiyya na karantawa, na duk wanda ya je gun boka ko don duba, to sallarsa ta kwana 40 Allah ba zai karɓe ta ba. Har ta zo ta dake ta manta da hadisin baki ɗaya, bare ta tuno shi ya zame mata birki. Tana kammala wayar ta saki murmushi ita ɗaya take magana da kanta. Kissa ai ta fi magani. Ba shakka ƙuruciyarki ta yi min rana, zan amfana da ita sosai, ta faɗa tana ficewa a ɗakin, inda kai tsaye ta nufi ɗakin Sumayya. Tana kwance saman kafet ɗin ɗakin nata ta yi matashin kai da filo. Duk da ba yadda Muktar bai yi ta ɗora kan nata saman cinyarsa ba amma ta ƙi. Yana zaune dirshan gabanta da faranti a tsakiyarsu, wanda ke ɗauke da kankana da tufa da gwanda. Ayaba yake ɓare mata yana miƙa mata tana daga kishingiɗen take amsa, tana ci. Dubansa take kawai cike da mamaki. Yana son dawo mata Muktar ɗinta. Allah ya sa ba yaudara ba ce. Ya Allah ka sa kada ya juyen baya. Haka ta dinga faɗa cikin ranta tana bin sa da kallo, wanda shi sam bai ma kula ba. Hannu ta sanya ta shafi cikinta, wanda daga can ƙasa ta fara jin ɗan tudu kaɗan. Lumshe idonta ta yi tana jin ƙauna cakuɗe da farin ciki na ratsa ta. Duk kwanan duniya takan shafa cikin sau babu adadi. Wani lokaci takan tsaya gaban madubi ta ɗage rigarta, ta yi ta kallon fatar cikinta tana mamaki. Yau ita ke ɗauke da juna biyu. Idanu ya zuba mata shi ma yana kallon ta. Farin ciki na bibiyar duk wata gaɓa ta jikinsa. A haka ta buɗe idonta karaf cikin nashi, sai kunya ta so kama ta. Murmushi ya yi sannan ya ce, ba ki yi laifi ba Sumayya, ki ƙaunace shi yadda ya kamata. Wallahi Allah a duniya ban taɓa jin son wani abu a rayuwata ba kamar yadda nake jin son cikin da ke jikinki. Zan iya rasa komai saboda shi, zan iya rabuwa da komai saboda shi. Don Allah ki kular min da kanki da abin da ke cikinki komai rintsi. Ko bai faɗi ba ta san zancen daga zuciyarsa kai tsaye yake fitowa. Ita kanta ba ta san irin son da take yi wa cikin ba. Kai ta sunkuyar tana murmushi tare da furta, "Insha Allah ya Muktar." Dukkan wannan maganganun cikin kunnen Zainab suka yi su, wadda ta sawo kai don shigowa ɗakin. "Ka nuna wa kuciya baka," ta faɗa sannan ta shigo ɗakin da sallama, tana sake saisaita natsuwarta. Gaban Sumayya ya faɗi har sai da ta rintsa ido cikin zuciyarta tana faɗin, Allahumma kfinihim bima shi'ita. Addu'a ce mai kyau ga wanda ya ji tsoron zaluncin wasu mutane. Murmushi take jifar su da shi wanda shi kansa Muktar ɗin sai da ya yi mamaki. "Ashe kana gun uwar gidanmu mai Muktar," ta faɗa tana zama kusa da shi. Amsa mata ya yi sannan ta ɗora.
Gwara ai ka kular mana da ita sosai, musamman da take ɗauke da cikar muradinmu. Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan lokaci, ta faɗa tana mai da hankalinta ga Sumayya. Hannunta ta sa ta riƙe nata hannun. Ji take kamar ta kama garwashin wuta, amma sai ta dake. Sannu Sumayya, ya jikin naki? Da ƙyar ta buɗe leɓɓanta ta ce da sauƙi. Allah ya inganta ya ƙara miki lafiya kin ji. Na gode wa Allah da za ki samar wa Muktar sanyin idaniya. Na ji daɗi ƙwarai. Dama ke ya cancanta ki fara samun wannan matsayi. Don Allah duk abin da kike da buƙata ki sanar min, kada ki ce za ki yi wa kanki wani abu. Kada ki duba duka wasu abubuwan da suka faru a baya. Sharrin shaiɗan ne da kuma zuciya wadda ba ta da ƙashi. Insha Allah ba za su sake faruwa ba. Sai yanzu na fahimci kyakkyawar zuciya da kuma haƙurin da kike da shi. Don Allah mu haɗa kai mu zauna lafiya kin ji. Duk da ba ta gama gamsuwa ba, amma ta ji daɗin maganganun Zainab ɗin. Ko babu komai wa ke son tashin hankali? Ai babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Ba komai Maman Nafi'u, Allah ya sake haɗa kanmu. Ba amin ba, don wallahi da kaina ya haɗu da na kishiya gwara na ƙara rayuwata kan nawa na ciwo, ta faɗa a zuciyarta. Amma a fili sai ta saki murmushi tana faɗin amin. Sake matsowa ta yi ta karɓi ɓare ayabar daga hannun Muktar ɗin. Ita ta dinga ɓarewa Sumayyar tana miƙa mata. Tana yi can ƙasan zuciyarta na mata suya. Amma fuskarta kuwa murmushi da kulawa ne kwance a cikinsu. Kulawa ta musamman Zainab ke ba wa Sumayya, wadda za ta kwantar da hankalin dukkan wani mai zargi, ta hana ta komai. Babu abin da Sumayyar ke yi cikin gidan banda wanke 10 ta tsoma biyar. Hatta da ruwan wanka ita ke dafa mata, ta ajiye mata a banɗaki. Girki kuwa sai dai kawai ta ci, ko Muktar ya kwana ɗakinta. Sau tari Zainab ɗin kan yafe wa Sumayya kwananta a zuwan ya je su kwana tare, ta fi samun kulawa. Ta ɗauke duka ayyukan gidan bisa wuyanta. Ita kaɗai ta san me take ji cikin zuciyarta. Wani lokaci zuciya kan raya mata ta shaƙe Sumayyar kawai ta mutu, ta huta da ganinta da ganin abin da ke cikinta. Sai dai Mardiyya ƙawarta kan yawaita ja mata kunne da cewa, matuƙar ba za ta yi haƙuri ba to kuwa ba za ta cimma nasara ba. Hakan shi ke yawaita taka mata birki. Tana jira har zuwa lokacin da za ta kammala ƙudurinta. Ƙwarai Muktar na jin daɗin yadda take kula da Sumayyar, yana yaba mata sosai. Hankalinsa ya kwanta, duk da cewa har ya zuwa yanzu akwai tasirin ragowar sihirinta a jikinsa. A duniya yanzu babu abin da yake so irin cikin jikin Sumayyar. Shi ya sa hakan da take yi yake sake saka farinta a idonsa. Shi ɗin ma ba a bar shi a baya ba. Hidima da tattali yake mata kan jiki kan ƙarfi. Duk da sai da ta masa tutsin abin da ya dinga mata a baya, sai dai abin mamaki yake ba shi. Ya sanar mata sam bai san sadda hakan ta dinga faruwa ba, kallon ya raina mata hankali ta dinga masa. Hakan da ya lura da shi ya sanya ya karɓi laifin kawai ya kuma ba ta haƙuri. Ita ɗin ma Sumayyar ba a bar ta a baya ba, wajen tattalin kanta da abin da ke cikinta. Duk wani abu da ta san za ya kawo tarnaƙi ga lafiyar cikinta tana kauce masa. Har yau ba ta bar mamaki ba wai ita ce yau da ciki bayan shekaru kusan 8 cikin na tara da aurenta, bayan da ta riga ta ɗebe haso. Lallai rabon kwaɗo ba ya taɓa hawa sama, ko ya hau ɗin ma rabi za ya sauko da shi. Babu ranar da za ta fito ta faɗi ba ta gode wa Ubangiji ba. Mama mahaifiyarta kuwa kullum cikin kiranta a waya take da turowa a duba mata ita. Duk sanda za ta aiko da abin da za ta kawo mata na kayan ƙwalama na masu ciki. Ita kanta Yaya Yohanasu da ta ji labarin laƙwas jikinta ya yi, sai ta rasa me take ciki, farin ciki ko baƙin ciki. Amma jikinta ya yi sanyi, ta kuma taya Muktar ɗin murna. Sai dai har yau ba ta je ta ganta ba, tana gudun wulaƙancin da za ta taras a gun Zainab, don ta yanka musu gargaɗi kan zuwa gidan duk sadda suka ga dama. Kayan ƙwalama. Mafari. Zaune yake gefen gadon ɗakinsa yana sanya maɓallin rigarsa, a shirinsa na fita kasuwa. A hankali Zainab ta buɗe ƙofar ɗakin ta turo ta a hankali, kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Kujerar madubi ta janyo ta zauna tana fuskantar Muktar, idanuwanta a kansa. Shi ya soma magana. Lafiya dai ko? Na lura tun jiya jikinki a sanyaye yake, mu da muke cikin farin ciki a kwanakin nan. Kake cikin farin ciki dai.
Kuma na kusa datse igiyar farin cikin. A zahiri sai ta soma goge ƙwallar da ta fara saukowa a idanuwanta tana kallon Muktar ɗin.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga sahihin maganin wanke dattin mara wato infection. Yana yaƙar kowane irin infection ya kore shi gaba ɗaya. Zai wanke mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar farin ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma rashin gamsuwa gurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, da dai sauran dukkan matsalolin da ke addabar mata. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfani na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49 99.